Mata sun shiga, an dama da su a jihohi daban-daban. Kash, sai dai kuma ka san ku maza sai a hankali. Za ka ga kujera guda ɗaya ana da contestant guda biyar, guda shida, guda bakwai, kuma duka maza. Za ka samu mace na ɗaya ne kawai a ciki. Duk yanda ta yi ƙoƙari, duk yanda muka yi, duk yanda muka dama, sai ka ga kai bata kai labari ba. Yawan shi a ogana, don shi ne ogana Arewa maso gabas, wato shi former secretary general na ƙasa Babachir, ba abin da zan ce. Babachir ya kai shekaru, ya kai tunani, ya kai ilimi, komi da yake buƙata na siyasa yana da shi. So idan ya ce abin da aka yi bai yi mashi ba, yana da ra'ayinsa, yana da dama. Mun cika alkawari domin mata sun shiga, an dama da su a jihohi daban-daban. Kash, sai dai kuma ka san ku maza sai a hankali. Za ka ga kujera guda ɗaya ana da contestant guda biyar, guda shida, guda bakwai, kuma duka maza. Za ka samu mace na ɗaya ne kawai a ciki. Duk yanda ta yi ƙoƙari, duk yanda muka yi, duk yanda muka dama, sai ka ga kai bata kai labari ba. To gaskiya mun ba mata zarafi a dama da su, amma mata ƙalilan ne suka samu wannan tikiti. To ita siyasa abu ce na haƙuri. Ita siyasa in ka ce za ka bar wata gona ka shiga gonar siyasa, to dole ka ɗaura zanin haƙuri, ka ɗaura zanin iya siyasa. Iya ruwa an ce fidda kai, fa gwani aka ce za a fidda. Gwani aka fitar da su a wurare daban-daban, kujeru daban-daban, daga sama, wato daga shi a shugaban ƙasa President Atiku Abubakar, in Allah ya yarda, da ya samu tikiti, har zuwa kan members na House of Assembly. Wanda suka iya su suka samu tikiti, wanda kuma suka ga nasu ba su samu ba su suke ƙorafi, wanda kuma is normal a siyasa. Amma sai dai ce kowa ya haƙuri. Ficewan shi a ogana, don shi ne ogana Arewa maso gabas, wato shi former secretary general na ƙasa Babachir, ba abin da zan ce. Babachir ya kai shekaru, ya kai tunani, ya kai ilimi, komi da yake buƙata na siyasa yana da shi. So idan ya ce abin da aka yi bai yi mashi ba, yana da ra'ayinsa, yana da dama. Idan inda ya gani nan bai yi mashi ba, zai koma inda ya gani su suke da gaskiya. Alhamdulillah, babu abin da zan ce sai da Allah ya sa duka mu ci gaba da kimanta gaskiya rayuwa. An ce tatsuniyan gizo ba ta wuce ƙoƙi. Mun riga mun ji maganar Nafi'u Bala tun ba yau ba. Ya ce ya yi convention, an je stadium babu kowa. Shi ne kaza, shi ne nan, shi ne can. Nafi'u Bala, Allah Ubangiji ya baka abin da kake nema. Amma in dai ka ga cewa abin da ADC take yi da mutanen da suke ADC wasa ne, to bari mu ga zubin ruwanka. Ba zan iya ce maka ba, amma ni as far as I'm concerned, ina shugaban mata na wannan babban jam'iyya mai haɗaka. Abin da muka yi ba wasa ba, kuma ba zai taɓa zama wasa ba. Kuma ba ma shakkansa ko ina ya fito ya duk abin da yake so yi, Allah ya bashi sa'a. Mun yi ƙoƙari, iya adalci da za mu iya kwatantawa mun yi. Ga wanda ba su samu wayannan kujeru ba, sai dai in ce muku ku yi haƙuri. Allah ya sanyaya zuciyanku. Ba yanda za a yi dukan ku fito, dukan ku samu kujera. Kuma ita kujerar nan yanda ka san ƙwallon ƙafa, haka fa take. Masu Arsenal da su wane ne ake kiran sunansu. Idan aka yi ƙwallo, wanda ya ci, ko referee, ko ana gida ko ana away, duk yanda kake son wani club ya ci, idan ba a sha ƙwallon nan ba, idan gwanaye ba su sha ba, ba yanda za a samu winner. So duk abin da ya faru sai dai in ce muku ku yi haƙuri. Gwanaye su suka samu domin siyasa iyawa ne ma. Ku ƙara haƙuri, ku ba mu goyon baya, mu haɗa kai, kar mu duba jam'iyya ko kuma mu duba abin da suka faru, mu duba ƙasarmu Najeriya. Me muke so mu yi ma wannan ƙasa? Me yasa ma muka fice daga wasu jam'iyyu muka dawo wannan jam'iyya haɗaka? Domin mu yi gyara abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan. Ku yi haƙuri, abubuwa sun faru, ba a yi muku yadda kuke so ba, ku yi haƙuri. Dama ita siyasa ba a taɓa samun ta daidai. Don Allah, don Annabi, kowa ya yi haƙuri, mu zo mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu zaɓi gwamnati, mu zaɓi ADC, mu haɗa kai, mu zaɓi shugabanmu Atiku Abubakar daga sama har ƙasa, mu zaɓi dukkan mutanenmu na ADC domin mu samu canji irin wanda ni da kai muke nema wa ƙasarmu Najeriya. Ai kai, Wannan tambayar naka babba ne. Ai ban kai waɗanda suka ba Nafi'u shawara ba a shekaru, a iyaye, a malaman addinai, a mutane arewa gaba ɗaya ba irin shawaran da ba ba Nafi'u ba. Bai ji nasu ba, nawa ne zai ji? Don mu ai muna gari ɗaya. Ai Nafi'u ya riga ya kai wani wuri da yake gani ya kai a shekare, ya kai a kuɗi, ya kai a gwamnati suna mara mai baya, duk abin da yake nema aka ce mu ƙauye ce mu yi wasan jifa ya. A'a, da wani adawa? Gwamnati na bashi goyon baya ƙwarai. Gwamnati za mu ɓoye ne? Gwamnati na bashi goyon baya. Bai isa ya abin da yake in gwamnati ba ta bashi goyon baya ba. Kuma su ci gaba da yin abin da suke, mun ga muna nan daram, babu gudu babu ja da baya. ADC kuma ɗaya take. An ji masu waƙa, falle ɗaya ce a Najeriya. ADC kuma shugabanta shine Distinguished Senator David Mark GCON. Babu wata ADC banda wannan. Tunda ya ga zai iya, ga fili ga mai doki, mu zuba mu je. Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya.